أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين. وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له فنجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين. ‘Yan uwa, kamar yadda kuka sani, yadda muke samun tambayoyi daban-daban waɗanda suke zuwa a wannan tafsir, wanda kulli yaumin ba ma gaza samu, wata rana ɗaya ma ba ma gaza samu sama da tambaya 200, har wata ran ma har ya fi 200 ne. Wata ran, ran da ba mu samu tambaya da yawa ba, shine irin tambaya su 70, 80 haka, wanda kuma lokaci ba zai ishe mu mu ce mun amsa su duka ba. Wani lokaci masu tambayoyi abin da suka sani dai sun san cewa yadda suke turowa ta message haka muna maida masu amsa ta message. Wani lokaci mu kwana muna maidawa har asuba, muna kan maidawa, muna maida amsa, amma duk da haka tambayoyi sai sun rage. Kuma wani lokaci a tafsiri mukan amsawa, amma duk da haka yanzu tambayoyi sun taru sun fi tambaya 600 a yanzu haka waɗanda suke ƙasa. Da wannan muka ga ya kamata mu samu wani lokaci na tafsirin ya zama Amsa tambayoyi saboda me yasa? Saboda waɗanda ba su samu aka amsa musu tambayoyi through message da suka turo ba, watakila sai a karanta su a nan tafsiri a amsa musu. Lallai haka ne, in dambu ya yawa ba a jin mai. Tambayoyin suka yawa, wani lokaci da wuya su samu amsuwa gaba ɗaya saboda ƙaramcin lokaci. Hakan ma don dai kawai muna rarragewa ta message, muna kuma amsawa ta karatu ko kuma tafsiri ko kuma ta social media namu, shafuffukanmu. Da saboda haka yau karatunmu mafi yawansa zai tafi akan amsa tambayoyin nan. Kamin nan in muka ga mun samu muka amsa, in lokaci ya ɗan rage mana muka ɗan amsa abin da muka amsa, to sauran sai mu abin nan, sauran sai mu ƙarasa da karatu in muka ga iya abin da ya rage mana kenan. To tambayoyin za muna karanto su muna ba da amsa. Wasu masu tambayoyin sun rubuta sunansu, wanda ba su rubuta sunansu ba kuma za mu karanta nambobin da aka turo mana tambaya. A nan dai mai tambaya ke cewa, "Assalamu alaikum malam, ina fata kana lafiya kamar yadda muke lafiya. Ni tambaya ta shine, ya maganan da wasu malamai suke cewa ya halatta ka kalli budurwa banda al'aurarta, abin nufi daga cibiyarta har zuwa sama, haka kuma daga gwiwarta har zuwa ƙasa, in har za ka neme ta da aure? Saƙo daga 091 28 76 87 77." To ɗan uwa musulmi, malamai sun tattauna game da inda ya halatta kalla ga mace in kana nufin aurenta. Na farko dai shine wanda ingantacciyar magana kuma wanda mafi yawan malamai gabaki ɗaya sun tafi akan haka. Mafi yawan malamai gabaki ɗaya sun tafi akan haka. Shine wanda za a kalli fuskanta da tafunanta. Wannan shine fatawan da Imamuna Malik ya bayar, kuma da mafi yawan malamai duka gabaki da haka suka tafi. Ba inda ya hallata ka kalli mace ko da kana nufin aurenta illa fuskanta da tafinta, shi kaɗai ne kawai. To wayansu malamai kuma sun ce ya hallata kalle ta fuska da tafuna da kuma dugaduganta. Wannan shine magana Abu Hanifa. Magana Abu Hanifa shi haka ya faɗa. Wayansu kuma suka ce ya hallata ka kalle ta wajeje masu nama a jikinta. Wannan kuma shine magana Auza'i. Wayansu malamai waɗanda Su ba a la'akari da maganansu. Su ne suke cewa ai zahirin hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa unzur ilaiha, ka kalle ta, wai tunda bai kawo inda aka haddade ya kallon daga kaza zuwa kaza ba ne. To shine suka ce ya hallata ka kalli mace duka jikinta banda farjinta kawai. Amma wannan fatawa ne ta Dawuda Zahiri. Wannan magana kan malamai ba su yi imani da shi ba. Sannan kuma irin wannan maganan tana kawo ɓarna, musamman ma zamaninmu na yanzu. Wayansu malamai suke cewa ya halatta kalle ta abin da yake bayyana gare ta in za ta tashi tsaye ko kuma in tana aiki, shine kamar wurare guda shida: fuska da wuya da kai da hannuwa da dugadugai da kuma maƙyangamayanta ko kuma ƙwabrinta. Wasu malamai suka ce haka nan ya hallata mutum ya kalle ta in yana da niyyar aurenta. Amma wannan ruwaya ne na irin fikihu na Imamu Hambali. To abin nufi dai nan wurin nan wuri ne na ƙasar nan, ƙasa ce ta hukuncin malikanci. To saboda haka mafi yawa duka mazhabin malikanci muke bi. To kuma bayanin Imamuna Malik shi ne ya fi warkarwa, musamman ma wannan zamani. In dai za ka ba da fatawa, to ka ba da kamar yadda Imamuna Malik radiyallahu ta'ala anhu ya ce. Iya inda namiji ya hallata ya kalli mace in zai aure ta shine fuskanta da tafinta, shi kaɗai ne mutum zai kalla. Malamai suka ce gaba ɗaya kallon namiji ga mace ya kasance kashi bakwai ne. Shine farko dai kallon ajanabiya wadda ba ƴar uwarka ba, matarka ba, ba inda ya halata kalle ta illa fuskanta da tafinta ne kawai. Wannan in ya wuce nan to babu inda ya hallata. Ko da mutum ya amince daga fitina, shi yana ganin baya fitinuwa ga mata, amma in dai mutum ne wanda yake jarababbe, yana fitinuwa ga mata, to kallon fuskan da tafin ma shi ma haramun ne gare shi, shi ma haramun ne gare shi. Kallo na biyu shine kallo ga matan mutum, halaliyar mutum. Wannan ya halata ya kalle ta gaba ɗaya jikinta. Kallo na uku shine kallo ga zuma harama, ‘yarka ko ƙanwarka ko yarka. Wannan ya halata ka kalle ta, amma banda abin da yake tsakanin cibiyanta da gwiwoyinta, wannan bai halata ka kalli wajen ba. Kallo na huɗu shine kallo saboda dalilin Aure. To kallo saboda dalilin aure kuma iya wuri biyun nan shine ya hallata ga malikanci, ga kuma mafi yawan malamai duka, shine iya fuskanta da tafinta shi kaɗai za a kalla. Kallo na biyar shine kallo na muƙaddara kai likita ne ko kai mai ba da magani ne. To babu inda ya hallata ka kalla a wajen mace illa inda za ka yi maganin ne shi kaɗai. Inda dole ne sai ka kalla, a'a, ka je yi mata tiyata. To iya inda dole ne ka kalla, saboda me yasa? Kar ka zo ba kalli wurin ba ka feɗe ta yadda za ka zo ka kashe ta ko ka hallaka ta. To wannan ya hallata ne ka kalli inda za ka yi mata magani ko inda za ka yi mata tiyata ko makamancin haka. Kallo na shida shine kallo ga shaidu ko kuma wani mu'amala. Mai yiwuwa ne a wannan mata ita aikata kaza, tabbas wannan matan ce, ita ce, kana ba da shaidu a kanta, ko ita ta yi zo ta yi kaza, ko lalle ita ta wuce nan, ko ta tambaye mu kaza, ko makamancin haka. To wannan iya fuskanta ne kawai ya hallata ka kalle ta. Kallo na bakwai shine kallo ga baiwa. Mai yiwuwa ne ka je ka sayi baiwa, baiwa ce ka je ka saye ta. To ya hallata ka kalle ta, amma banda tsakanin cibiyarta da gwiwanta, nan kam bai hallata ka kalla ba. To wannan kallo su ne wa'inda malamai suka ba da su a daban-daban daban-daban, wurare daban-daban. To ɗan uwa mai tambaya, in ka ji dai magana Imamuna Malik da kuma mafi yawan malamai abin da suka tattauna a kai, ba inda ya hallata kalli mace ko da kana da niyyar aurenta illa abin da illa fuskanta da tafinta kawai shi kaɗai, ko da kana da niyyar aurenta. Tambaya ta gaba, mai tambaya ke cewa, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Don Allah malam a ringa sa mu a addu'a. Saƙo daga 081 62 21 15 53. To malami, mu ma mun gode, Allah ya saka maka da alheri, mu ma ka rinka sa mu a cikin addu'a. Tambayar da take biye, mai tambaya yake cewa, assalamu alaikum malam, ina neman tambaya. Me hukuncin wanda ya tashi da azumi kuma yana da janaba a jikinsa sakamakon rashin ruwa? Saƙo daga 080 38 29 18 30. To ɗan uwa musulmi, wayewan gari da janaba ba wai sakamakon rashin ruwa ba, ko da akwai ruwan ma baya ɓata azumi kwata-kwata. Wayewan gari da janaba baya ɓata azumi kwata-kwata. Saboda hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa rufi alqalamu an salasa, an ɗauke hukunci akan mutum uku. Almajnun hatta yafiq, mahaukaci sai in ya samu lafiya. Wanna'imu hatta yastayqaz, Wa an sabili hatta yahtalima. To ko da shike ba wannan hadisin na so kawowa ba, amma dai wayewan gari da janaba ba wai a'a sakamakon rashin ruwa ba, ko da akwai ruwa ba, kuma ko da mutum ya wuni da janaba, ba wai ya waye gari da ita ba, ya wuni da ita, ya samu janaba ne tun kamin ya yi sahur, sai ya yi sahur, illa iyaka kawai shi ya waye gari da ita ne, sai ya wuni da ita. To ko da ya wuni da ita ba ta taɓa azuminsa ba, azuminsa yana nan daram. Mai tambaya na gaba ke cewa, salamu alaikum malam, da fatan an sha ruwa lafiya. Tambaya na a nan shine, mutumin da ya kashe kansa za a sallashe shi? Saƙo daga Salisu a Jambut. To, Malam Salisu, a mutumin da ya kashe kansa, mafi malamai akasarinsu shine sun ce za a yi sallah gare shi. Duk da ma hadisi ya zo cewa manzala sallama akwai wanda bai yi sallah a kansa ba saboda dalilin ya kashe kansa. Amma mafi yawan malamai kamar Imamu Hassan da Nakha'i da Qatadatu da Imamu Adawu da kuma Imamu na Malik da Abu Hanifa da Shafi dukka sun ce za a yi sallah ga wanda ya kashe kansa. Amma Umar bin Abdulaziz da Abu Yusuf sun ce ba za a yi sallah a kansa ba kwata-kwata, saboda hadisin Jabir ibn Sumairata da ya ce wani namiji ya zo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, an ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aka ce ya kashe kansa ne da a guba ya sha, da gangan ya kashe kansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙi ya sallah gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙi ya sallah gare shi. To kuma haka abin da ya tuzgo ga Abu Dawud, shi ma na cewa wani namiji ya zo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ba shi labari ga wani fa ya mutu, amma shi ya kashe kansa. Manzo sallallahu alaihi wasallam ake tambayan sa, ma yudrika, wa ya sanar da kai akan cewa shi ya kashe kansa? Ya ce, ya Rasulullah, ina kallo da ya yanka kanshi. Manzo sallallahu alaihi ya ce, kana kallo tabbas? Ya ce, tabbas ina kallo. Sai manzo sallallahu alaihi ya ce, izan la usalli alaihi, in dai haka ne to ni ba zan yi sallah gare shi ba. To a nan kuma Imamu Ahmad ya ce, to in haka ne liman wanda yake shugaba a wurin shine ba zai sallah gare shi ba, amma sauran mutane za su iya su yi sallah a gare shi. Abinda suka tattauna, tunda manzon sallama bai yi sallah a gare shi ba, amma bai ce kuma kar a yi ba, shi dai bai yi ba kam. Amma sauran wayansu mazhabobi sun ce lalle za a yi sallah gare shi. To saboda haka a Malam Salisu, ka ji dai yanda ansa take. Tambaya ta gaba take cewa, assalamu alaikum Tambaya ta shine, na ji an ce ana salati a cikin tahiya, kuma wai wanda bai yi ba ba shi da sallah. Saƙo daga Ibrahim Malam Ɗalha Ngurore. To Malam Ibrahim, salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ina ana yin shi, kuma tabbaci akwai hadisi, ingantaccen hadisi cikin Imamu na cikin Sahihul Bukhari da ya kawo siga ma ta salati wadda ake ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a tahiyya ta ƙarshe. To saboda haka a salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamata, kuma ko da yaushe ba za a rasa gurbi wuri inda ake yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, tunda kaga ita kanta tahiya ai tana kawo sallama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. To kaga dole ne salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kan tambaya ta gaba take cewa, assalamu alaikum, da fatan an sha ruwa lafiya. Malam, ni ne shekaran da ta wuce ban samu na fidda fidda kai ba saboda bani da hali, amma yanzu Allah ya buɗa mini, ya zan iya yi kenan da wanda ya wuce? Saƙo daga 070 3304 8466. To malam, lokacin da shekara ta wuce Allah bai hore maka ba, kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Ubangiji bai kallafa mara ba sai gurgudun ikonta. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Ubangiji bai kallafa mara ba sai abin da ya bata. To wancan karon baka da iko fitarwa don ba za ka fidda babu ba. Amma mai Izziya yake cewa shi zakkan kono fidda kai da kake tambaya a kai, ya ce zakka ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi ya farlanta ta. A can yake cewa wala yasqudu bi madhi zamani, baya saraya don lokaci ya wuce, don wucewar lokaci a ce a ya faɗi yanzu. A manzon sallallahu ya riga ya farlanta, tunda ya farlanta ta kuma komai ta daɗe in ka samu za ka biya. To saboda haka bawan Allah, ana bin ka ita kuma za ka biya tunda yanzu ka samu iko. Tambayar da take gaba, mai tambaya yake cewa, assalamu alaikum malam, an sha ruwa lafiya? Malam, ga tambaya kamar haka: in mutum ya fara azumi sai rashin lafiya ya kama shi har azumin ya ƙare bai warke ba, sai rai ya yi halinsa, za ka iya karanka mashi azumin koya? Saƙo daga Adanan Namtari Gurel. To Malam Adanan, wannan ma tambayar malamai sun tauna a kai, sun tattauna a kai. Wayansu sun ce ba a ranka ma wanda ya rasu, amma wayansu sun jaddada wayansu hadisai Sun ce tabbas ana rankawa. Don in ka duba Minhajul Muslim, a ciki yake cewa man mata minal muslimina wa alaihi siyam qadahu an waliyuhu. Duk wanda ya mutu daga cikin musulmai yana da rankon azumi, to magadinsa ya ranka mishi, saboda zancen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man mata wa alaihi siyam sama anhu waliyuhu. A duk wanda ya mutu ana bin sa azumi, to magadinsa ya masa azumi. Da kuma zancen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wani ya zo ya tambaye shi, yake ce masa inna ummi matat wa alaiha sawm, afa aqdihi anha? Yace ya Rasulullahi, jatu mata ta rasu kuma ana bin ta azumi. A wata riwaya ce wa alaiha sawmu shahar, ana bin ta azumin wata sukutun. Afa aqdihi anha, zan ranka mata wannan azumin? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce na'am, fa dainullahi ahaqqu an yuqda. Yace ƙwarai kuwa za ka ranka mata, saboda bashin Allah shi ya fi cancanta a fara biya. Kaga a wannan hadisi ya nuna in jatuma ta rasu ko ma'aifi ya rasu yana da azumin da ake bin shi bashi, to kai ɗansa ka ranka mishi. Kana ji yadda hadisi yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce na'am, ƙwarai kuwa, fa dainullahi ahaqqu an yuqda, ai bashin Allah shine yafi ya kamata a biya tukunna, ba bashin wani ba tukunna, a fara biyan na Allah. Nan kaga hadisin karara ya nuna duk wanda ya rasu yana da bashin azumi, to magadinsa ya biya masa wannan bashin azumi. To saboda haka mai tambaya Malam Adnan, ka ji dai yadda yake. Lalle malamai wasu sun ce lalle ba za a biya ba, amma wasu kuma sun kafa hujja da waɗannan hadisai da muka yi magana a kai, sun ce za a biya. Tambayar da take biye take cewa assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara muku haƙuri, Allah ya ƙara mana son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saƙo daga mai ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To mun gode, Ubangiji Allah ƙara muna son Annabi ga baki ɗaya. Ya kai mai ƙaunar Annabi, duk da ba faɗi sunansa ba, amma ya ce saƙo daga mai ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saƙon kuma ya fito daga 091 6977 4644. To bawan Allah, Allah ƙara mana son Annabi gabaki ɗaya, mun gode. Tambaya da take biye take cewa assalamu alaikum, da fatan mun sha ruwa lafiya. Malam, ni ne nake sallah asham a gida ni ɗaya, ya sallan yake? Saƙo daga Adama Jambutu. To Malama Adamu Jambutu, sallan asham. To saƙo daga Abdallah Jambutu.
To Malam Abdallah, duk da akwai kuskuren rubutu, B ɗin bai kawo shi ba, ya ce Adalla Jambutu. To malam, sallan asham tana da fuskoki biyu. Me yasa take da fuskoki biyu? Nassi ya ce lalle ka yi ta a gida da kai da iyalanka ta fi lada, amma in lam tu'addilil masjida, idan ba za a wofintar da masallaci ba, kada a wannan a gida, wannan a gida, a wofintar da masallaci. To in kuma za a wofintar da masallaci, to ka yi ta a masallaci ya fi lada, an fi son ka yi ta a masallaci. To kaga tana da fuskoki biyu. Yanzu misali duk an samu yawan mutane ga baki ɗaya duka suna yin ta a masallaci. To in za ka yi ta a gida wanda lalle ba zai taɓa taron masallaci ba, matsala, ka yi ta a gida da kai da iyalanka, to wannan an fi son haka. To in ko kowa ya kame ya ce zai yi ta a gida, zai yi ta a gida, to kai kuma ka fito, a fito a haɗu jami'in kuma ya fi. To duka wannan maganganu malamai sun tattauna a kai. Tambaya ta gaba take cewa, assalamu alaikum malam, ina son malam ya ja hankali akan shiga bayan gida ana magana, sai ka ga wasu ma'aurata suna wanka suna magana a bayan gida. Lalle hadisan manzon Allah sallama sun tsawatar da cewa ba za ka kar ka shiga bayan gida kai ta surutu makamancin haka. To saboda haka bai kamata haka ba. Akwai adabul qada'ul haja, ladubba na shiga bayan ɗaki ka je ka biya buƙatanka, akwai su daban-daban. Saboda haka bai dace a haka ba, ka je ka dinga ɗigga hira a bayan ɗaki kana tsiraice, bai dace ba. Saƙo daga Habbakar Sadiq daga Sangere Maute. To Malam Habbakar Sadiq, ka ji dai lalle haka ne, bai dace a shiga bayan gida ana ta hira ana surutu ba. Hadisi manzon sallama ya ce bai dace ba. Tambaya ta gaba take cewa, Allah ya ba mu zaman lafiya. Malam, tsadar rayuwar nan gaskiya ka ya hana mu rayuwa a garin nan. Don Allah a taimaka mana da addu'a. A taimaka mana da addu'a malam, a taimaka mana. Saƙo daga 081 47 67 67 46. To malam, lalle wannan abin da muke addu'a ne muke ta fama, tsadar rayuwar nan, Ubangiji Allah kawo sauƙi. Ubangiji Allah kawo sauƙi shine. Sai dai akwai wata addu'a wanda in mutum ya tsaya kwantar da hankali ba ita ya kamata a yi ba, wanda daga mutum wani sai in zai buɗe baki kawai sai ya ce, Allah sa hatsi ya yi sauƙi. To hatsi ya yi sauƙi, kai talaka kuma hatsin kake noma, amma kayan kamfani gabaki da duk ya yi tsada. To kaga a wurinka tsadar rayuwar ne, tunda za ka kwashi hatsinka da ka noma ka kai buhuna da yawa, ba su biya maka buƙatan jinyan matarka ko ɗanka ko wani abu, ko kuma su yi maka cefanen gidanka ba. Kai ka zub da naka, baka samu wancan na rayuwa ba. To saboda haka komin tsada dai a ce Allah ya kawo mafita.
Da a ce hatsin ya yi arha, komai yana tsada, kai kuma baka da komai sai hatsin, ko kuma wataƙila hatsin ma baka da. A'a, gara a cikin tsadan kai Allah ya hore maka. In Allah ya hore maka sai ga tsadan ma ba ka ganin tsada. Allah ƙarawa Shehu mu Shehu Salisu Baffa radiyallahu ta'ala anhu, ya ce zamani ya bulbulo wa mutane tsada, ya ce ni kuma insha Allah zan bulbula ma jama'a addu'a, Allah ya bulbulo masu kuɗi yadda ba za su gama tsadan ba. To kaga in Allah ya hore maka sai ka ga ba ka gama tsadan ba. Muƙaddara a masara ta kai 50,000 ko fiye da haka, amma kai Allah ya hore maka hanyar da kullum ba ka kasa samun miliyon ko rabin miliyon ba. In dai gidanka zai kai abin nan, buhun masara zai kai sati 2, za ka ji ma tsadan nan? A ba ka ji tsadan nan ba. To saboda haka fatanmu dai Ubangiji Allah kawo sauƙin rayuwa. Da nan ko muke cewa wallahi gaskiya ne, mutane sun kai bango, al'umma sun kai bango. Don Allah masu hannu da shuni, kama daga gwamnati har zuwa manya-manyan 'yan kasuwa, da duk wanda Allah ya hore ma, duk yadda Allah ya hore maka, don Allah ka yi ƙoƙari ka taimaki na ƙasa da kai. Wallahi in kai kana ga a'a, abincin wuni ne baka da, wallahi wani zai ce maka shi ya yi sati ma bai ga abin da za a ci ba, sai dai kame kame kawai. Duk yadda yake cikin wahala, wallahi in ka ji na wani sai ka ga kai naka da sauƙi. To don Allah muna jan hankalin gwamnati, don Allah ta tausaya ma talakawa da suke ƙarƙashinta. Ba wai an zaɓe ku, Allah ya ba ku amanan talakawa kawai shikenan ku je kuna ta shan AC. Ƙarshen ta ma wani ya ce ai ni masu yawan ziyara ziyara na zuwa zuwa nan sun dame ni. A wannan ba haka ba. Ka taimaka duk abin da ka san za ka taimaka. Kowa ya san yadda ƙasar nan ake cikin tsadar rayuwa, wallahi kowa ya san yadda ake cikin masifar da ake ciki yanzu. Saboda haka duk abin da Allah ya hore ma ka taimaka da na ƙasa da kai shi ma, ka ɗan faranta mishi rai ko da komin ƙarancin abu. Kar ka ce a'a a ba ga su alajuwa ne, su da suka mallaki kaza ma su ma ba sa taimako. A in kai haka kuma ai kai koyi da sharri ai. A'a, kai kan ka samu abin da ka taimaka ko ya ake. To saboda minti 45 aka kai yanzu, to za a ƙara ko kuma ya kai awa? Bari dai mu ɗan ƙara kaɗan. To tambaya ta gaba take cewa assalamu alaikum, tambaya na shine me hukuncin macen da ta sadu da mijinta tana jini, amma a lokacin da muka sadu da mijin ban san da jinin ba, babu shi kuma? Eh to wannan kan babu komai, a yi istinfari kawai, ba komai. Saboda me yasa? Saboda cikin kuskure ne. Kuma Manzon sallama ya ce al'ummarsa an ɗauke mata abinda ta yi na kuskure da na rashin sani da abinda kuma aka tilasta mata. Kuma Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, mun manta ko mun kuskure. To saboda haka wannan ba zai zama laifi ba tunda ba a sani ba ne.
Saƙo daga 080 32 27 02 39. Tambaya ta gaba take cewa, assalamu alaikum, barkanmu da dare malam. Ina maka fatan alkhairi malam. Ga tambaya ta, abokina ne yake tambaya, na ba shi kuɗi, ni kuma in har ina da shi nake bashi, nakan bashi. In ya samu yana dawowa da shi. Sai daga baya yake cewa in har ya dawo da kuɗin zai bani rabona daga ciki, don kasuwanci ne yake yi. Yanzu in ya bani na karɓa ba laifi? Saƙo daga 090 17 20 03 81. To bawan Allah, in ya yi niyya ne ya ɗauka cikin wani abun da ya samu riba, ya yi niyya ya baka, halal ne ya karɓa. In ko kun tsara ne akan lalle duk abin da ya samu za ku raba, to ka san in an yi faɗuwa kuma da kai ciki. In ko ba haka ba, in a'a, in an samu ne da kai, in an faɗi ba kai, to wannan ka haram ne. Sai ku tsara, wai ne gashi wannan ka dinga yi mana kasuwanci, in an samu riba za mu raba daidai, ko kuma duk abin da aka samu to za mu raba kashi kaza na kashi kaza nawa. To kada a sayo a faɗi ka ce ba ruwanka. To wannan tunda dukiya ce ana sana'a da ita, sana'a ta gaji samu kuma ta gaji faɗuwa. To in an faɗi kana ciki, in an samu riba kuma kana a ciki. Tambaya ta gaba take cewa, assalamu alaikum malam, ga tambaya ta kamar haka. Matata ce idan na dawo da cefane ba za ta tarbe ni ba, kuma ko na zo na ajiye ledar ba za ta ɗaga shi ba, kuma idan na aike ta ta ɗauko min abu sai ta ce ita ta gaji ba za ta je ba. Malam, don Allah me hukuncin wannan matar? Saƙo daga 081 32 23 4542. To ɗan uwa musulmi, wannan mata dai a ja hankalinta a yi mata wa'azi, ta ji tsoron Allah. Saboda me yasa? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da zai umarni wani ya sujada ga wani, da ya umarni mace kullum sai ta sujada ga mijinta. To saboda haka wajibi ne kawai ki yi biyayya ga mijinki. Matukan miji yana mijinki kan, to wajibi ne da'a gare shi. Ya lokaci ya isa?
Akwai sauran lokaci.
Ka sauran lokaci. To saboda haka wannan matan ta ji tsoron Allah, mijinta in ya sa ta aiki ta yi, in ya mata magana ta amsa, in ya mata cefane ta nuna lalle ta ji daɗi kuma ta gode. Wannan ba haka ake zaman aure ba, kuma ba haka ake zama ƙarƙashin miji ba.
Ta tuna da wani hadisi, ina ji hadisi na Nana Fadima ne take cewa da mace za ta rinka shafe ƙuran ƙafan mijinta da kumatunta, to bata biya haƙƙin biyayyan da ya kamata ta mishi ba. Saboda haka wannan matan ta ji tsoron Allah, shi kuma ya ci gaba da yi mata wa'azi. In Allah ya sa mai shirya ce, za ta shirya. Saƙo na gaba yake cewa, assalamu alaikum malam, ya hukuncin wanda ya sadu da matarsa tana haila, alhali ita ma bata san haila tana zuba mata ba? Saƙo daga Usman ɗan Yola. To, Malam Usman, mun amsa irin wannan tambayan a baya. In dai abu ya taho a cikin rashin sani ne, to wannan sai dai a yi ƙoƙari ko a gyara gaba. Allah ba zai kama da laifi a cikin rashin sani ba. Tambaya ta gaba take cewa, assalamu alaikum malam, zan iya fara wankan janaba a banɗaki sai in dawo ɗaki in ƙarasar, saboda ba na son iyayena su ji ina wanka da asuba, kuma ya haɗu da ana sanyi? Shi yasa bayan na yi niyya, na wanke hannu, na wanke al'aura, sai in sa kayana, in sa wandona, in tafi ɗaki. Sai na je sai in cire kayana in ƙarasar. Saƙo daga Bello Yola. To, Malam Bello, daga nan wankanka bai samu alfauru ba. Alfauru tun daga mai ƙawa'idi ya ce maka ya alfauru gaugauta, wai ma'ana yinsa lokaci ɗaya. To ka je ka fara can, ka sa kayanka, ka sake tafowa, wa san ma iya nisan tsakanin bayan ɗaki, tunda bayan ɗakin ka nuna yana can ɓangaren iyayenka, kai kuma kana wani ɓangare daban watakila. Saboda haka wannan wankan bai ba, ka ji tsoron Allah kawai. Tambaya ta gaba take cewa, assalamu alaikum, ni ne Abakar, ni ne Abakar a Turwa, ƙasan Kamaru. Gafarta malam, ga tambaya ta. Malam, matana ta ɓata min rai, ta bani haushi, sai na fita na buga mata waya, na gaya mata ni na miƙa mata takarda na sake ta, amma fa ƙarya nake mata fa, ba wai na aiko takardan ba ne, ni saboda in ba ta tsoro ne kawai. Na yi don ta daina abin da take yi ne. Ya auren mutum? To, Malam Abubakar na Kamaru, aurenka kan ya mutu, sai dai a tambaye ka saki nawa kai. Ai takarda ba ita bace saki, ita shaida ne. Shi ta shaidun an sake ne. Kiranta da kai kace ka sake ta, za ka aiko mata takarda, ai ya riga ya kammala. Ta jira takardanta ka, ai shikenan.
Jiran shaidu ne kawai, amma saki kan an gama shi. Kuma manzon sallama ya ce ba a wasa ɓangaren saki, saki da aure ba a wasa a kansu. Yarka ce kace ka auren mawai ne, ga shaidu sun shaida, kawai shi kenan wai ne kawai da ya tashi kawai ya ɗauki matarsa kawai, ka ce a ni wasa nake masa. A ina, manzo Allah sallallahu ya ce ba a wasa. Kawai sai dai ya sake ta, amma tabbas ta riga ta zama matarsa. Ha kawai shi yanka ce mata a na sake ki, kai ni wasa nake ko wasa nake, a wannan ba a yi, ba a wasa a haka. Gara ka nemi wasu kalmomi da za ka mata, amma ba maganan takarda ba. Mala Abubakar na Kamaru. A tambaya ta gaba, mai tambaya tambayar take cewa, assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara maka ilimi malam. Tambaya ta ita ce, mai gidana ne kullum sai ya ci mutunci na akan ƙaninsa. Kusan shekara 5 muke tare da ƙaninsa, muke sa mai abinci dare da rana. Ban taɓa yin girki ban zuba mai ba, ko da abin kwaɗayi ne, sai na zuba mai rabonsa kullum. Ba mu taɓa sa'insa da ƙanin nasa ba, amma shi mai gidana kullum in ya tashi ya ta min faɗa, ya ta min faɗa a kan ƙanin nasa, ya ce ai na tsani ƙaninsa kullum ba dare ba rana. Abin yana ɓata min rai sosai, har ma na fara gajiya da abin da yake min a kan ƙanin nan nashi. Don Allah malam, a bani shawara me zan yi. Saƙo daga 09133551462. To malama, abinda za ki yi shine sai ki haƙuri kawai, shine ki yi haƙuri, ki rinka nuna masa a hankali a hankali. Inna Allah ma'a sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Kowaye ya yi imani, a hasiban nasu ay qulu amanna, mutane suna da sun ce sun yi imani, wa hum la yuftanuna, su ko ba za a jaraba su? A dole sai an jaraba su, kowa da abin da ake jaraba shi. Saboda haka ki yi ƙoƙari ki ci jarabawan nan. Ba mamaki tun da ƙaninsa namiji ne, wataƙila nan gaba zai aure ya tafi. In kina cutar da shi ma, to za ku rabu. In ma ba ke cutar da shi, Allah zai wanke ki. Sannan akwai abin da Hausawa suke cewa, in ka san halin mutum, ka sha maganin zama da shi. Saboda haka ke dai ki ta haƙuri kawai a ƙarƙashin mijinki, ki dinga kyautata mishi. Wannan shine shawarar da za mu baki. Tambaya ta gaba take cewa, assalamu alaikum malam, barka da shan ruwa. Me hukuncin mutumin da Shaɓan magana. Me hukuncin mutumin da ya ɗanɗana ruwan nonon matarsa a rashin sani? Saƙo daga 07046970066. To malam, komai aka ce a rashin sani dai, wannan ya riga ya zama rashin sani ne. To saboda haka sai dai a kiyaye gaba kawai, amma bai dace mutum ya ce zai sha ruwan nonon mace ba. Amma tun da ya zo a rashin sani, to wannan rashin sani ko me ya kai, Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa man ja'ahu mau'izatun min rabbihi fantaha falahu ma salaf wa amruhu ila Allah. Duk abin da yake yin a cikin rashin sani ne, lokacin da ka sani kuma Ubangiji ya gafarta maka duk abin da ya wuce. Saboda yanzu da yake lokaci ya zo, to za mu tsaya nan, amma da fatan nan gaba za mu ɗan ɗora mu ɗan amsa waɗansu tambayoyi, kamar yadda muke cewa wasu tambayoyin da mu samu muka tura a message muka ba da amsansu ba ne, za mu ɗan kakkaranta su kaɗan. Amma kullum wani lokaci kwana muke wallahi, mu ne muna ta tura, muna tura amsa, muna tura amsa, muna tura amsa, ba dare ba rana a haka. Amma a hakan ma yanzu tambayar da take ƙasa ta kai tambaya 600 da wani abu. Abinda muka faɗa daidai, Ubangiji Allah ba mu ladansa, abinda kuma muka kuskure, Allah gafarta muna. Marasa lafiya, Ubangiji Allah ba su lafiya, masu lafiya Allah ƙara musu. Duk abin da ake nema, Ubangiji Allah bayar, abin da ake kuma tsoro, Allah kare, Allah kare, Allah ba mu damana mai albarka. Wannan tsanance-tsanancen rayuwa da ake ta kuka, Ubangiji Allah ya yi, Allah hore ma talaka abin da zai ci da abin da zai yi sutura da abin da kuma zai jinyan jikinsa kuma Allah Ubangiji Allah wadata shi. Ubangiji Allah tara mu Darus Salam. اللهم يسر لنا أمورنا مع راحة قلوبنا أدانا سلامة العافية في ديننا ودنيانا وكلنا صابر في صبرنا وخليفة في أهلنا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.